Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ni ne naku Umar Epps Calypso, wanda kuka fi sani da Calypso Prime Ministry. A sunana na TikTok kenan. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube channel. Ta yadda channel ɗin za ku dinga samun karatuttuka kamar haka: za ku samu karatu akan burji wanda muke kira da zodiac sign kenan. Haka zalika za ku samu karatu akan tawadan Allah wanda muke kira da mold reading. Haka zalika ku samu sociogami, ma'ana ilimin karatun fuska kenan. Bugu da ƙari kuma za ku sami karatun tafin hannu wanda shi muke yi a yanzu haka kuma shi muka fi karantawa. In ba ku manta ba, muna cikin littafin na Your Chinese Astrology, inda muka yi karatu akan abubuwan da suka ƙunshi zanennuka, ta inda muka faɗi manyan zanuka da ma'anannukan sa a tafin hannu da abin da suka ƙunsa da abin da suke magana a kai. Haka zalika mun shigo bidiyo akan alamummuka. Haka zalika mun yi magana akan ma'anannukan wasu alamummuka a tafin hannu. Ta yadda yau karatun namu ya tsallako ya biyo akan alamar square ne. Yaya square take a tafin hannu? Square shine alaman ko jikin lifeline ɗinka ko heartline ko brain line, wasu zanuka guda uku zuwa huɗu su fito su haɗe su fitar da kamar alamar square a jiki. Alamar kamar gida kenan. Ta bambanta da hash. Square daban, hash daban, haka zalika triangle ma daban. Ko kuma ya zamana cewa daga ɗaya daga cikin wa'innan guraren da suke tafin hannunka, imma da kan Jupiter, Saturn, Mercury ɗinka, haka zalika Apollo da Luna da Mars ɗinka da Venus, ya kasance wasu zanuka guda huɗu sun haɗe a gurin suka fitar da square. Menene square take magana akan tafin hannu? Square tana magana akan positive energy, ma'ana ƙarin kuzari ko ƙarin basira ko ƙarin fasaha akan wajen da ta bayyana. Haka zalika wasu guraren tana magana alama ne mai kyau a tattare da kai, kuma alama ne mai kyau a tafin hannunka. Yayin da a wani gurin kuma idan ta fita tana maganan matsala ko damuwa akan inda ta bayyana. Ya danganta daga location da square ta fita. Idan muka yi la'akari da wayannan guraren da suke tafin hannu, idan square ta fita maka a Jupiter, tana magana kan kamar increase of power. Haka zalika tana maganan God the power. Haka zalika tana magana increase of ambition. Haka zalika tana maganan luck into good. Ma'ana dai, in fact, duka wayannan idan haɗa su tana magana akan zaka kasance mutum mai samun kuzari, mai samun izza da shugabanci, ko kuma a ce mutumin da in ya samu shugabanci zai kasance yana da izza. Haka zalika mutumin da ko da a ce dukkan ku shugabanni ne a guri, sai kai kana da ita a wannan wajen, tana representing zaka kasance kai a shugabannin wajen nan zaka kasance kana na gaba gaba. Bugu da ƙari tana magana idan misali a ce ku 10 ne a waje, kuma dukkan ku 10 nan gwamnoni ne, kowanne akwai jihar da yake shugabanta, tana nuni da cewa kai mai irin ta wannan gurin zaka iya zamto kai ne gwamna na musamman a cikinsu, ko kuma kai ne gwamna da idan kai magana ko kai daga yatsa ba wanda ya sai tanka maka idan kana da ita wannan gurin. Haka zalika tana maganan ƙarin cimma manufa na rayuwa. Idan kana da burin cewa yau zan yi abu kaza, ko kuma zan yi ƙoƙarin cimma buri iri kaza, ko samun abu kaza akan abu waje kaza, to zai wuya ga baka samu ba, domin tana magana akan cewa ƙarin cimma manufa. Idan kuma kana da ita a Saturn, tana magana lalle ka avoid risk da duk wani wasa da duk wani abu da zai iya zamto maka zai iya jawo maka damuwa. Idan kuma kana da chain a wannan gurin a Saturn ɗin, kuma kana da wannan square ɗin, tana magana cewa za ka kasance mutum mai tsallake rijiya da baya, ma'ana mutum da zai kasance yana tsira daga irin wahalalluka ko kuma daga irin bala'ikan da suke da alaƙa da wuta. Kamar misali gobara ta kama, kamar misali accident a wani waje ya faru, kana wajen kuma gobara ta kama, duk wani abu dai da akwai wuta a irin wannan matsalukan, za ka kasance mutum mai tsallake irin wannan damuwan, ko kuma mutum wanda zai tsallake wa'innan problems ɗin. Haka zalika idan kuma misali a ce ta fitar maka a Mount of Sun ɗinka ne fa, Apollo kenan, tana maganar ka reducing kanka ga duk wani abu da in ka samu suna ta sanadiyyar wannan abu, ko ka samu ɗaukaka ta sanadiyyar wannan abu, ka kasance kuma kana mai yawan maimaita abun nan akai akai. Alal misali a ce kai fim kake yi, so fim sai ya ja ma ɗaukaka, kai suna, sai kuma kasance kana yawan fim akai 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 akai, to zai iya zamto ma problem a yanda take nuni kenan. Idan waƙa kake sai ya zamto cewa ana jin ka, duk sanda kai waƙa za a saurare ka, za a yi hailing ɗinka, ka yi waƙa ka za a ta sauraron waƙanka. To hakan na maganan cewa idan baka avoiding yawan yi a lokaci kai daga wannan kai wannan, daga wannan kai wannan ba, Zai zamto ma damuwa ko matsala. Alal misali, a ce idan yau ka yi wannan watan, sai ka ɗan ɗaga ƙafa, sai wani watan ka sake, ko kuma sai bayan wata 2 ka sake yi. To misali kenan, shi ne daidai. Amma idan ka yi yau, sai ka sake yi jibi, a satin nan ka yi guda uku, wannan satin ka yi guda biyar, haka haka, to zai zamto cewa za ta iya zamto ma problem ko damuwa. Tana maganan cewa a shawara ka avoiding kanka da duk wani abu da zai zamto ya ka samu suna ta sanadiyar wani abu, ka avoiding yin shi, overdoing. Idan kuma ta fitar maka a Mercury, tana maganan law of determination. Za ka kasance mutum mai yin abu wanda in abin ka sai ka aiwatar ko ka aikata, daga baya zo yana jawo maka da na sani, ko ka zo ka dinga da na sani akan wannan abu, zai iya zamto ma problem. So don haka akan irin haka, kasance mutum mai ɗaukan shawara, ka kasance mutum mai bin shawara, haka zalika kasance mutumin da idan zai abu zai yi ƙoƙarin neman shawara. Idan kuma ta fito maka a Mars ɗinka, wannan tana maganar cewa duk wani wasan da zai iya jawo ma ciwo, musamman irin wanda ake haɗawa da ƙarfe ko ƙarafuna ko irin tsalle-tsalle ko irin wasannin da ake yin su da dai aka iya samun injury a irin wannan wasa, zai iya zamto ma damuwa ko problem. Shi ma ka yi ƙoƙari ka avoiding kanka a irin yin wannan wasannin ko kuma irin yin wannan abubuwan. Idan kuma a Venus ta fitar maka, wannan tana nuni da cewa matsala ne shi ma wanda yake nuni da cewa mutum mai irin wannan idan ya kasance yana ƙasa da irin shekaru 18, ma'ana yana irin ƙasa da shekarun balaga, za ta iya zamto cewa wannan alama ne na cewa wannan ba zai kai shekarun balagansa ba. Ma'ana alama ne wanda a karatun tafin hannu akan iya ganin shi a matsayin alama ne na rasa rai, ko kuma ka iya rasa ranka, ko kuma cewa wane zai mutu a lokaci kaza, ko kuma wane zai mutu ba tare da ya kai lokaci kaza ba. Mun san ko a karatun burji akwai burjijikan da in ana karatu ana wayanda suka san burji sun san cewa mai burji iri kaza ba zai wuce shekaru 15 ba. In ya wuce 15 to zai iya kaiwa ba zai wuce shekaru 35 ba. In ya kai 35 ba zai iya wuce shekaru sama da 70 ba. In ya tsallake 35 to zai iya kaiwa 80 ko 90. Misali ne wa'innan. To da haka shi ma a karatun tafin hannu akwai irin wasu alamukan da an gani a hannunka ana iya ganin cewa to idan kana shekaru 18 ne, to ana tunanin kai anya kuwa za ka iya kaiwa 20. Allah ne dai masani. Amma wannan misali ne dai wanda kuma alama ne na tafin hannu yake nuni ga hakan. Shi yasa wasu lokacin kan za ku je yana cewa akwai wanda in sun yi zurfi a ilimin sukan iya cewa mutum zai iya mutuwa lokaci kaza ko abu kaza. To kuma ko zurfinka yakan iya zuwa ka ce mutum zai mutu lokaci kaza, kuma Allah bai zo ya ɗauke shi ba, bai mutum ba. Kuma za ka iya ganin cewa mutum ba zai mutu lokaci kaza ba, kuma aka kai alamar cewa ai wannan ai tsawon alamar tsawon kwana ne. To shi kuma da kake cewa alamar tsawon kwana ne, shi kuma ya zo bai samu tsawon kwanan ba, ya zo ya rasu. Allah ka sa mu dace. Idan kuma kana da ita a center of the palm, shine tsakiyar tafin hannu, tana maganan cewa za ka kasance mutum ne kai wanda you are very good in impression people. Ma'ana kai za ka kasance mutum ne kai wanda duk abin da za ka yi ko kuma duk abin da kai za ka kasance kana sa wa wasu mutane sha'awar yin wannan abun. Za ka kasance kana sa mutane zumman su yi wannan abu. Idan ka iya karatun Kur'ani, kana da ita kuma a tsakiyar tafin hannu, duk sanda kai karatu mutane za su ji sha'awar su ma su kasance suna karatu irin yadda kake yi. Idan ƙwallo kake yi, mutane da yawa su ji sha'awan su yi ƙwallo kamar yadda kake yi. Idan waƙa kake yi, mutane su ji sha'awar su yi irin waƙa makamanci irin yadda kake yi. Misali kenan, Michael Jackson, za ku ga in yayi rawa da wanda suka san shi, in dai Michael Jackson yayi rawa za ku ga ana sha'awan a yi rawa makamancin yadda yake. Idan Messi ya ƙwallo za ka ji ana sha'awan a yi ƙwallo kamar makamanci yadda yake yi. Da ire-iren wa'innan misalan suna da yawa in ana kawowa. To misalin alaman ta kenan idan kana da ita a tsakiyar tafin hannunka. Bugu da ƙari, haka zalika tana magana za ka kasance mutum mai running ɗin simple life, ma'ana mai tafiyar da rayuwar shi very simple. Haka zalika tana magana mutumin da zai kasance yana da ƙoƙarin tasarwa kansa cin galabar rayuwar shi. Ko a fagen kasuwanci za ka kasance mutum mai yin kasuwan kanka ne, ko a fagen sana'a za ka kasance mutum mai yin sana'an kansa ne. Ma'ana irin su masu irin wannan ba sa kasancewa wani ya koya musu wani abu ko su kasance suna ƙarƙashin wani. Za su kasance su suke ƙoƙarin koya wa kansu yin abu ko kuma su yi ƙoƙarin tasarwa kansu yin abin da suke da baiwansa. Bugu da ƙari kuma yana ƙara nuna alama ce na cewa mutum mai irinsa zai kasance mutum ne mai yawan ajiye kuɗi, ko kuma mutum ne wanda yake da hikima, wanda yake da ilimin, ko kuma a ce mutum ne wanda zai is very good in managing money.
Ya san yadda zai tafiyatar da kuɗi ko ya san yadda zai tara kuɗi. Haka zalika still tana maganar cewa mutum mai irin wannan zai kasance yana da samuwar arziki bayan lokacin da ya yi aure. Idan kana da ita a tafi duka duk zaka ire-ire wa'innan abubuwan da na faɗa tattare da rayuwanka. Haka zalika kuma zaka gan su musamman kuma bayan aurenka, arziki kan iya bayyanan maka. Idan kuma kana da ita a tsakiyar heartline ko kuma a jikin heartline ɗinka, wannan tana maganar zaka kasance mutumin da yake da 'yan wasu matsalolika da kuma rashin jin daɗi na wanda yake da alaƙa da zuciya, ma'ana emotional depression and pain. Idan ka taɓa soyayya, sai a soyayya an taɓa yaudaran ka, ka kasance duk sanda ka tuna wannan soyayyan ko ka tuna irin yanayin da aka yaudare ka, sai ka kasance kana fama da ciwon ko kuma kana yawan jin abin a ranka yanda ba daɗi irin yanda aka yi maka. Misali kenan. Idan kuma ka kasance mutum ne kai wanda a rayuwanka kana yawan neman kuɗi, sai ta sanadiyar wannan neman kuɗin a ɗan ma wani abun yaudaran da ya taɓa zuciyanka, to duk sanda ka tuna wannan abu zai kasance kana jin abin a ranka sosai. Tana magana akan haka kuma haka zalika wa wasu lokaci kan tana magana mutumin da zai kasance yana da matuƙar jin tsoro abin da ke da alaƙa da mutuwa. Za ka kasance mutum ne mai tsoron mutuwa sosai. Kowa na tsoron mutuwa, amma naka zai zamto cewa is very worst, ko mai irin wannan nashi zai zamto is very worst. Idan ya kasance kuma square ɗin tana da connecting da two parts ɗinka na heartline ɗinka, tana connecting da saman da ƙasan kuma ta fitar da square sosai. Wannan yana magana za ka kasance kana da emotional crisis, ma'ana kana da ƙarancin jin abu a rai, kana da ƙarancin jin tausayi, kana da ƙarancin jin soyayya, kana da ƙarancin jin an burge ka. Haka zalika kana da ƙarancin jin abu ya ma yanda ya kamata. Duk abin da aka yi maka kai ba a ma gwaninta, kai ba a burge ka ba, kuma kai abu bai baka tausayi ba abin tausayi ne, abu bai baka mamaki ba abin mamaki ne. Duk wani abu da ake jin shi a zuciya zai zamto cewa kai kwata-kwata baka jin irin wannan abin a tattare da kai, ko kuma ko da zaka ji ba kamar yadda sauran mutane suke ji ba. Idan ya kasance kuma kana da shi a still, idan haka zalika yana maganar cewa zai zamto cewa under control and solve. Zai zamto cewa zaka kasance mutumin da ba za a iya controlling ɗinka ba ta sanadiyan zuciyanka. Ko da aure kai, ko da kina da miji, in kina da irin wannan za ki kasance mijinki zai kasance zai ɗan sha fama da ke ta irin ko ki ji tausayinsa ko ki ji wani abu dai da ke da alaƙa da a zuciya ake jin sa, kuma ko da shi namijin ne ke da wannan. Idan kuma kana da ita a fate line ɗinka, wannan tana nuni da cewa za ka kasance mutumin da zai samu support unexpected. Haka zalika mutumin da zai samu tallafawa ko taimakawa daga waɗanda baya ma tsammanin za su taimake shi ko za su tallafe shi, musamman ta fagen neman kuɗi ko ta fagen kasuwanci ko ta fagen businesses. Kuma still tana magana zai kasance mutum ne shi wanda zai dinga yawan tsoro akan duk abin da zai zamto mishi illa ko zai zamto mishi damuwa ko kuma zai kawo mishi asara. Zai dinga zamto cewa yana da yawan tsoron ire-iren abubuwa makamancin wa'innan. Idan kuma kana da ita misali a lifeline ɗinka, a zanen rayuwanka, wannan tana maganar zaka kasance mutumin da zai kasance yana da life experience. Haka zalika kuma life experience ɗinka zai dinga tasowa ne ko zai samu ne bayan abu ya faru a tare da kai, ko bayan abu ya zamanto ishara a gare ka, ko kuma abu zai zamto izina a gare ka. Zai kasance in ka yi abu ko abu ya faru a tattare da kai, bayan wannan faruwan abin sai ka kasance ka samu ilimin wannan abin, sai ka kasance kana mai taka tsantsan a idan irin wannan abu zai zo ya sake faruwa ko kuma makamancin wannan abin zai faru. Abin da take nuni kenan. Haka zalika idan ta kasance kuma ko guda biyu, ko kuma shi heartline ɗin naka yana da connecting da ita ta fuska guda biyu, zai kasance zaka kasance mutumin da zai iya samun serious disease ko kuma zai iya faɗawa irin matsala na rayuwa sosai wanda yake da alaƙa da wahala. Idan kuma ka kasance mutumin da yake da ita guda ɗaya, sai heartline ɗin da lifeline ɗinka naka sai ya kasance ya rabu guda biyu ko ya rabe ya break, sai ka kasance kana da ita tsakiya. Wannan ba kuma yake nuna ba illa zaka iya kasancewa mutumin da zai iya fuskantar matsala ko damuwan da take da alaƙa da zaman gidan yari, ko kuma mutumin da zai kasance ya samu rashin lafiya, rashin lafiyan da zai iya ɗaukan tsawon lokaci yana asibiti ko yana jinya. Idan kuma misali akwai ta a soul line ɗinka, wannan tana maganin za ka kasance kana running smoothly life, which means you like za ka kasance very smoothly life. Haka zalika anything da yake da alaƙa da difficult things ko kuma duk wani abu da yake da alaƙa da matsala na rayuwa ko damuwa na rayuwa, za ka kasance kana moving ɗin shi very successfully. Za ka kasance mutum mai cimma nasarar rayuwa cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Wannan shine alamummukan da idan suka bayyana a tafin hannunka, ko kuma wannan shine alaman da in ya kasance yana tafin hannunka na square.
Ga ma'anannikanta a tattare da kai, ko kuma in ce ga abubuwan da take magana a tattare da rayuwanka. Idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗin namu, ka yi liking, ka subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma dama kai member ne, liking da sharing naka ne. Haka zalika ga number na, ko kira kai tsaye directly, haka zalika ko da magana a WhatsApp ne ko kuma waya ta Imo ne, za ka iya samu na. Ko da wani consultation da ke da alaƙa da karatun hannu, ko ta wani consultation da ke da alaƙa da karatun fuska, ko ta consultation da ke da alaƙa da zamantakewa na aure, haka zalika ko consultation da ke da alaƙa da karatun tawadan Allah. Ni ne naku Umar S. Calypso, a nan na kawo ƙarshen karatun namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.